Jama'a, assalamu alaikum, suna Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka. Bari mu fara ƙasar Kenya, inda jami'ai a ƙasar ke cewa yawancin waɗanda suka mutu sanadiyar ambaliyar ruwa a yammacin ƙasar ya kai 65, yayin da gwamnatin jihar Pokot, wadda ta fi kowane yanki lalacewa, ke cewa mutane fiye da 80,000 ne lamarin ya shafa. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, a yankin Beni, fararen hula takwas ne suka rasa rayukansu da asubahin yau Litinin a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai. Har yanzu dai muna a DRC, inda aka gano gawarwaki 23 a jiya Lahadi bayan faduwar wani ƙaramin jirgi jim kaɗan da tashi a yankin da ke cike da jama'a Goma. Sai kuma ƙasar ta Tanzania, inda gwamnatin ƙasar ta fara gudanar da zaɓe, lamarin da ke ganin manuniya ce game da babban zaɓe da ke tafe shekara mai zuwa. Da ƙarshe kuma a ƙasar Senegal, ana shirin ƙaddamar da karo na farko na babban bikin Dakar a dandalin Place de la Nation. Labaran Afirka kenan, sai Allah ƙara haɗa mu.